Darajar so. Darajar so. Darajar so. Darajar so.
Guys, wallahi ya zama dole mu kama yaran lesson wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ashe ne mata ne? Ai na zanta mata maza ne. Da ba ku da su. Sai da shi na common takun maza ke mai bikita.
Ai duk kukan namomin daji idan suka ji na zaki neman mafaka suke.
Wannan haka yake.
Ko ya ku zauna. Ba mu yi hakan ba ne da nufin don mu ta muku da hankali ba. Kuma ina fatan za ku karɓi haƙurin da na ba ku.
Wannan ai zalunci ne. Kun same mu muna zamne duk kun tara mana da hankali, tamkar ƙarshen yaƙin duniya. Amma ka ce ba ku yi hakan domin ku ɓata mana rai ba. To idan hakan ya zo da ƙara kwana fa, me za ka ce?
Ba za ma ta kai ga haka ba. In ba za ki damu ba, dan Allah ina so magana ki mai muhimmanci. Guys, ku ba mu waje.
Allah ya sa alkhairi.
Na daɗe a makarantar nan amma ban taɓa haɗuwa da wacce take ziyarta na a mafarki na ba sai ke. Kallon farkon da na miki kika tafi da imani na, tunani na ya gushe a kanki. Lissafi na ya ƙwace, ba na iya bambance dare ko rana yayin da nake makwanci. Ban ɗauki so da wata daraja ba, shi yasa asali ma nake wa duk ma'abota soyayya kallon wawaye wanda ba su da aikin yi. Ashe yin hakan ba laifinsu ba ne. Ashe so kaddara ce wanda babu mai iya kuɓuta mata.
Darajar so, darajar so, darajar so a zuciya ake sanyawa. Sahibina, taho ka zo miyau zaunawa. Darajar so, darajar so.
Iya nan tatsuniyar taka ta tsaya?
A'a, ba nan ta ƙare ba, a nan za ta fara.
Ban gane ba.
Ban sanar da ke halin da nake ciki a matsayin labari ba. Na kuma yi mamaki kasa fahimtar saƙon da nake so na isar zuwa cikin zuciyarki. Cikin abin da kika kira tatsuniya. Badariya, ina son ki, so na hakika, so na gaskiya. Son da ban taɓa yin mafarkinsa ba.
Gaskiya na tausaya wa zuciyarka da ta kamu da son zuciyar da ta tsani kalmar su daga bakin duk wani halitta, musamman ma mutum irin ka.
Wannan ne dalilin yasa na sauke duk wani ajina da matsayina na zo zuwa gare ki.
Darajar so a zuciya ake sanyawa. Sahibina, taho ka zo miyau zaunawa. Darajar so.
Ina da tarihi da nake alfahari da shi, kuma bai zai wuce saboda ke ba. Ban taɓa neman abu na rasa ba. Kuma
Darajar so a zuciya ake sanyawa. Sahibina, taho ka zo
ki je ki shawara, ina nan ina jiran ki.
Darajar so, darajar so, darajar so a zuciya
Badariya, ya kamata ki tsaya ki gaya min abin da ya faru. Amma tun da sai binki nake yi, kin kasa tsaya ki gaya min, sai kin sa kowa ya fahimci halin da muke ciki.
Wallahi na tsane shi, bana son ganin samani.
Kin ga dan Allah ya isa haka. Faɗa min me ya faru.
Bayan ya razana mu sai wani sassautar da murya wai ni yake so? Kuma wai bai taɓa neman wani abu ya rasa ba kuma ba zai fara a kaina ba? Wannan shine tarihin shi, wai waye waye ke kin ji fa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana wata ga wata. To ai sai ki gode wa Allah da ya baki farin jini da kowa na son ki.
Allah ya kiyaye, yanzu ki rasa abin da zaki ce min sai maganar farin jini?
I'm so sorry. To yanzu me mafita?
Ai ke zan tambaya mafita, me yasa na gaya miki idan ba mafitan nake nema ba?
Yanzu ina ganin mafitan ɗaya ne. Duk sanda ya kula ki, kar ki bashi fuska. Ina ganin hakan kawai zai sa ya haƙura da ki.
To shikenan, amma ni hankali na ya gaza kwanciya da kalamansa wallahi.
Babu komai, babu abin da zai faru.
Darajar so, darajar so, darajar so, darajar so a zuciya ake sanyawa sahibina, taho ka zo miyau zaunawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wow, alhamdulillah.
Allahumma ajirni fi masibati.
Maganan gaskiya, bana jin daɗin abubuwan da suke faruwa a cikin makarantar nan, ko in ce abubuwan da kike min a duk sanda muka haɗu. Ni ma fa mutum ne kamar kowa, kuma ɗan adam mai daraja. Banda na san darajar su, wallahi da ba zan ɗauki wannan wulaƙancin da kike min ba.
Na san ka san darajar su, amma kuma baka san muhimmancin kanka ba.
What? Badariya? Do you know what you are saying? This is Ibrahim fa. One of the most talented student a wannan makarantar fa, ke kin sani. Ina tsoron miki wani abu, domin idan kika bari kika rasa ni a cikin wannan makarantar, za ki yi da na sani. Kuma ke kin sani, soyayyar da nake miki soyayya ne mai cike da tsoron Allah da manzansa.
Ya kamata ka gane cewa babu kai a irin tsarin mazan da nake kulawa.
Wallahi Badariya, ina son ki. Kuma ni na san ba zan taɓa daina ƙaunar ki ba. Duk tsanan da zaki min, duk kuma kyaran da zaki min, ni na san ba zan taɓa janyewa akan ƙudirina ba. Wallahi da ni kike. Tunda aka min barazana akan soyayyarki, na ji ya zama kuma dole sai kin so ni. Ko ta halin ƙaƙa.
Darajar so, darajar so, darajar so, darajar so, darajar so, darajar so a zuciya ake sanyawa
Da Allah Badariya ba ta shigo ba?
Eh, ta shigo, amma na ga ta fita da sauri, ranta a ɓace yake.
sahibina, taho ka zo miyau zaunawa.
Ok, to na gode.
Darajar so, darajar so, darajar so, darajar so.
Ke ba.
Wannan ba ne fa.
Assalamu alaikum. Haba Badariya, me yasa kike ɓata ranki akan wannan abin?
Wai me suka maida ni ne? Kowa so so so, sun maida ni tamkar wata Tom and Jerry? Kowa ya kwaso warin bakinsa sai ya jefe ni da kalmar so? Me mutane suka ɗau kalmar so ne? Anya ko sun san darajar kalmar so kafin su furta ta? Ko dai kawai suna karantawa ne a littattafan Hausa?
Ba na son ki riƙa ɓata ranki bisa abin da bai kai kawo ba. Ya zama dole mu zauna cikin nutsuwa mu san ta yadda za mu ɓullo ma wannan al'amari. Amma kuka ko ɓacin rai ba zai taɓa kawo mafita ba.
Dole na yi kuka domin shi kaɗai ne yake sa na ji sauƙi a rai. Hankalina ya kwanta. Da me zan ji, wannan ko wancan?
Tabbas ina tausaya miki, amma kamar yadda na ce miki, kuka ko ɓacin rai ba zai taɓa kawo mafita ba a cikin wannan matsalar taki.
To mecece mafita? Me za mu iya daina bibiyar rayuwata?
Ba zai daina ba.
Tunda ka gagara fito da matar aure, to ni yanzu na zaɓa maka wacce ta dace da kai. Kamar ya daɗe, wace ce wannan?
Dakata, wa ya kai miki ina buƙatar gadon fuskarki da fuskarki da fuskar baƙin maciji da ya suke a gurina.
Ba na son ka, ba na ƙaunar ka, ba na son ganin ka a idona.
Irin yaran nan ne da iyayensu suka rufe suka tada kai, kuma aka ci muguwar sa'a, tarbiyya ta yi ƙaranci. Burinsa kaɗai yayi komai ba a komai, musamman idan ya ƙyalla ido ya ga 'yar budurwa.
Fyaɗe kamar yanzu kamar al'amarin naka har ya wuce ga matan banza, ya tsallaka ga 'ya'yan kirki, ka dinga sa ana ɗauko maka 'ya'yan mutane kana keta musu haddi.
Yanzu duk abin da nake yi baka gani ko? Baka ko da abin da nake yi, to me kake so in yi?
Duk abin da na faɗa na riga na faɗe shi kenan, kuma ba zan waiwaya ba. Don haka ki gaya wa Kamal ya bar min gida.
Intisar daga kamfanin Nafsan SNK Global Films. Allah mai iko ya kasa ya bishiyar da yake zaune a gindinta saboda bakar mugunta, ashe daga bisani nan ne zai zamo makwancinsa. Intisar. Intisar.
Intisar mai kyau farar mata, shiga da salon kishi ya burge ni.
Intisar ni ce farar mata, soyayyar mu zana alkinta.
Intisar fara mai kyau gata, shiga da salon kishi ya burge ni. A cikin taron dubu na nuna ta, kyan halin kishi ya ruɗa ni. Intisar taho ki zo gani, zan miki kyautar soyayya ta.
Intisar.
Ai na yau ma ya fi na kowane lokaci.
Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na tuba Nura, wallahi na tuba. Dan Allah ka taimake ni nemi yarinyar nan ba ta haƙuri. Kar ki damu. Ni ɗanki da naki ne.
Intisar. Sai da ya ɓata rayuwarta, ƙarshe kuma Allah ya jarabce shi da sonta. Intisar. Jaruman shirin Salisu S. Fulani, Hauwa Ayawa, Ibrahim Bala, Nafsan Boy FKD, Mudassir Isyaku DTM da dai sauran jarumai. Intisar. Intisar.
Daga yau ina gaya maka, kar in sake ganin ka a gidan nan. Ka bar min gida.
Mummy, wallahi ni kaina na san ban kyauta ba. Dan Allah ki haƙuri, ki bi shi ki ba shi haƙuri dan Allah.
Intisar. Labari da kuma shiryawa Sada Musa Yarima, shiryawa Nafsan Bo FKD, ɗaukar nauyi Mudassir Isiyaku DTM, ba da umarni Ibrahim Bala. Intisar.